وصحبه ومن والاه وبعد. Tambayoyi da 'yan uwa suka turo. Akwai tambayar farko wai a dangane da sallar idi da mata masu al'ada aka ce su ƙaurace ma filin sallar. To wai za su iya zama a mota? Su zama su a cikin mota kada su fito? Sun killace kansu kenan. Amma yanzu wanda suka zauna a cikin mota za a ce musu sun halarci sallar idi? Sun halarci alheri da yake saukowa? Alherin ai zai ce akan alherin zai sauko akan waɗanda suka halarci wajen ne. A zahir su zo dai su kuma abinda ake nufi da ƙaurace ma almusalla ɗin, gaskiya malamai sun yi saɓani. Ibn Rajab ma shi yana cewa maƙasudin cewa su ƙaurace ma wajen sallah shine dan kar su zo su cika sahu na mata bayan su ba sallah za su yi ba. Saboda haka idan suka keɓe daga waje guda wanda yake ba za su sa su hana masallata mata su samu sahun da za su yi sallah ba, maƙasudin ya tabbata. Tunda maƙasudin ba wai dan cewa filin idi ya ɗauki hukuncin masallaci da ake sharɗanta masa tsarki daga al'ada ga mace a kafin ta je wajen ba. Saboda haka ta zauna a cikin mota ba ta fito ta je sallan filin idin ba, wannan ba za a ce ta zo sallar idi ba. Tunda ta zauna a cikin mota ba za a ce ta zo sallar idi ba a zahiri. Saboda haka ta zo dai filin idin, in ya so ta tsaya daga baya baya ba ta shiga cikin sahu ba. Kuma dama wannan bisa wannan tafsirin na Ibn Rajab, abinda ake nufi na ƙaurace ma al-musalla shine kar ta shiga sahu. Abinda ake nufi kenan, kar ta shiga cikin sahun mata, wanda za ta shiga cikin sahu kuma ita ba sallah za ta yi ba. Ta zamanto ta hana waɗansu su shiga cikin sahu ɗin, ita kuma ta bayyana kuma a halinta wanda zai sanya ta ta ji nau'i na kunya. Saboda haka idan ta je daga can baya bayan tare da ita kuma akwai waɗansu, to wannan zai nuna yayin ma da liman zai zo ba zai gane, ba zai san cewa waɗannan su ne waɗanda ba su yi sallah ba. Tunda yayin da ake sallah kowa yana kallon gaba, su kuma matan da suka ƙaurace ba za a gane kan cewa waɗannan masu uzuri ba ne. Yayin da kuma aka idar da sallah aka zo suna zaune tare da sauran mata, ba za a gane kan cewa waɗannan masu uzuri ba ne, waɗannan marasa uzuri ba ne. Saboda haka a zahir shiga zama a cikin mota ba zai zamanto ya wadatar ba ga wanda suka je sallar idi mata kan su samu wannan alkhairin da addu'ar muminai, bal su fito su tsaya a cikin filin shine abin da yake ya ayyana. Wallahu ta'ala a'lam. To sai kuma wannan yace, Dakta Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana masu albarka, Allah ya ƙara ma hajiya rahama a aljannan firdausi, amin. Allah ya ji kan dukkan musulmin duniya baki ɗaya, amin. Tambaya, idan zan fitar da zakka zan lissafa ne da bashin da nake bi ko da kuwa na san ba zai biya ni ba? A idan mutum kana bin bashi ka zo fitar da zakka, ba za ka lissafa bashin da kake bi ba a cikin kuɗin da za ka fitar musu da zakka. Saboda haka idan kana da dukiya, alal misali kana da miliyan 1, amma kana da miliyan 1.5, amma kana bin bashi miliyan 1, ba za ka ce ka mallaki nisabi ba. Na'am. To akwai shi akwai tafsil wajen bashin. Bashi wanda yake kana bin sa akan almali, wanda yake wadatacce, wanda koyaushe ka neme shi zai iya baka. To wannan waɗansu sun ce za ka iya sanya shi a cikin bashinka domin ya zama to kamar ajiya ne. Amma wanda kake bin bashi akan wanda yake mu'sir ne, ba zai iya biya ba, to wannan in ka ce za ka biya masa da zakka, an ɗora maka nauyin abin da yake dukiyar da baka amfana da ita ba, baka ji daɗin ta ba, baka ji moriyarta ba. Wato babin bashi a cikin zakka babi ne wanda yake a saɓani yayi yawa. Menene?
Bashi a karo Allah kala biyu.
Eh.
Kamar yanzu kasuwanci da ake yawanci da bashi ake.
To ku tsaya mana da Allah ne, ku tsaya ne muku wannan bayanin tukuna. Daga baya zan yi tafsil din, na ji daga tafsil din naku. Idan mutum yana bin bashi, al'asul dukiyarsa zai fitar masa da zakka. Bashi ba zai fitar masa da zakka ba sai an biya shi. Wannan shine mashhurin mazhabar Malik. Yayin da aka biya mutum bashinsa, ko shekara nawa yayi, zai fitar masa da zakkar shekara ɗaya. Zai fitar masa da zakkar shekara ɗaya saboda bai samu damar amfani da dukiyar da juya ta ba. Don haka ta zama to kamar dukiya ce wadda take ta ajiya. Sai fitar kuma tunda ya bayar da ita ne a matsayin taimakawa, irfaki yayi. Shi yasa ba a wajabta masa akan cewa a kowace shekara sai ya fitar mata da bashi din ba. Sai ya fitar masa da bashi na shekara ɗaya duk tsawon shekarun da wannan bashin yayi. Idan kuma to a waɗansu malamai suna tafsilin kan cewar wannan akan bashin da ya zamanto cewar wanda yake da bashin a kansa ba mali'i ba ne, ba wanda yake koyaushe za ka iya neman bashinsa ya biya ka ba ne. Shi ne yake da wannan tafsilin cewa ba za ka yi lissafin bashinsa ba, ba za ka lissafa bashinsa a cikin zakka ba. Amma wanda kake bin bashi wanda yake shi mali'i ne, ko yaushe ka nemi kuɗinka zai iya biyan ka, to wannan bashin za ka lissafa shi a cikin dukiyarka da za ka fitar mata da zakka. Ba za ka ɗauke shi a matsayin cewar wannan bashi ne wanda kana jira sai ya biya ka sannan ka fitar masa da zakka ba. To wannan tafsilin shine yafi a ihtiyati, yafi kama da ruhin zakka, saboda yafi kama da ruhin mallakar dukiya, saboda bashin da ake kasuwanci da shi irin wannan ne. Dan bashin da ake kasuwanci da shi bashi ne wanda yake kamar dukiya ce wanda yake kana da ita, tunda yawanci a maimakonta akwai wato dukiya ce wadda take kawo maka riba, kake amfanuwa da ita. Na haka ka biya mata zakka a ciki, wannan shine ya dace da ruhin zakka. Wannan dai shine tafsil ɗin da zan iya kiyaye karanta nau'i biyu na su bashi ɗin da ya kamata a kula da shi. Amin. Sannan ya ce zan iya bawa yayan babana zakka? Na gode, Allah ya saka da alkhairi, amin. Na'am, idan yayan mahaifinka ya sifantu da sifar talauci, in ya sifantu da sifar talauci za ka iya bashi daga cikin zakka, ko kuma ana bin sa bashi, shi ma za ka iya bashi daga cikin zakka. Tunda shi baya daga cikin waɗanda ciyar da su ya lizimce ka, yake dole ka ciyar da su. Shi ba kamar mahaifi ba ne ko matar aure ko 'ya'ya ƙanana waɗanda ciyar da su yake wajibi a kanka. To sai wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, Allah ya ji kan hajiya ya gafarta mata, amin. Ina neman addu'ar malam da ta 'yan uwa musulmi, ina niyyar yin aure amma ina samun ƙalubale a gurin 'yan uwan yarinyar da nake nema. A taya ni da addu'a Allah ya tabbatar da alkhairi a cikin neman, idan kuma babu alkhairi Allah ya canza min da mafi alkhairi, Allah ya mai da malam gida lafiya. To mu dai za mu maka addu'a Allah ya tabbatar maka da alkhairi. Ba za mu yi maka istikhara ba, istikhara kai ne za ka yi. Wannan addu'a da kake cewa ai maka istikhara ne. Ita ko istikhara mutum shi zai yi, ka je kai ta istikhara. Idan Allah ya tabbatar, in ka ga abin ya tabbata, to wannan shine zaɓin Allah. In kuma abin bai tabbata ba, wannan shine zaɓin Allah kuma shine alkhairi. Allah ya tabbatar maka da alkhairi a cikin al'amarinka. To sai wannan kuma ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, malam Allah ya faranta maka ya jaddada wa hajiya rahama da magabatan mu baki ɗaya, Allah ya biya bukatu baki ɗaya, amin. Dan Allah malam, menene ingancin yin sallar jana'iza ba alwala? Sannan falalar baqi'a da aka ambata cewa suna cikin wanda manzon Allah zai ceta, har waɗanda ake binnewa yanzu, ko ya keɓanci iya sahabbai? Allah ya saka ma da aljanna. A wannan na farko, yin sallar janaza ba alwala bata halatta ba, domin sallar jana'iza sallah ce, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yaqbalu Allahu salatan bighairi tuhur, Allah baya karɓan sallah ba tare da tsarki ba, tsarkin kuma alwala ake nufi. Saboda haka baya halatta mutum ya sallar jana'iza ba tare da alwala ba, domin sallar jana'iza sallah ce, ba zikiri ba ne kawai, ba addu'a ce kawai ba.
A sallah ce, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira ta sallah. Shi yasa ne ma Imam Shafi'i da Imam Ahmad suke cewa mustahabbi ne yayin da za a fara sallar jana'izar, in an yi kabbara farko, ayi du'aul istiftah wadda ake buɗe sallah da ita. Subhanakallahumma bihamdik, wadda ake sallah da ita, subhanakallahumma bihamdik, tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruk. Sannan dangane da baqi'a kuma, wannan falalar ta baqi'a ta keɓanci, bata keɓanta da sahabbai kawai ba, hatta waɗanda aka binne su a wannan zamanin. Dalili ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda daga cikin ku zai iya mutuwa a Madina ya mutu, domin duk wanda ya mutu a Madina zan zamanto masa mai shaida, zan zamanto masa mai ceto. Saboda haka kaga wannan magana ce am, bata keɓanta da sahabbai ba. Kuma shi yasa Sayyidina Umar daga cikin addu'arsa yake addu'a cewa Allah ka sanya mutuwarsa ta zamanto shahada a tafarkin Allah, kuma ta zamanto a garin Madina. Haka ya kasance yana addu'a kamar yadda ya zo a cikin Al-Muwatta. Sannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dan Allah wasu su ƴan uwa ne suke so a tambayar musu Dr. Bashir akan kuɗin da ake ba ma'aikata na mortgage bank da gwamnatin tarayya ke bayarwa na sayan gida, loan ne da gyaran gida, ya halatta musulmi su karɓa? Suna ƙara wani abu, an ce administrative charges, wasu kuma sun ce interest ne. Eh, dukkan wani abu da aka, in dai bashi aka baka, aka ɗora maka wani abu da zaka, in ka tashi biyan bashin zaka ɗora a kai, ko an kira shi interest ko ba a kira shi interest ba, in dai an yi sharaɗi a cikin ɗora shi, to wannan ya zamanto interest, ya zamanto riba da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta. Duk da yake wannan kuɗin kai ne ka tara shi, amma ba naka ba ne ga baki ɗaya, tunda za a ɗauko daga cikin asusu ne a baka, ko ba kai ne kake da mallakar wannan asusun ba, ba kuma abin da za a baka ba abin da ka riga ka tara ba ne. Wajen biyan ne zai zamanto ka biya daga cikin abin da ka tara. Saboda haka wannan bai halatta musulmi su karɓa ba ta hanyar da ake bayarwa, sai su yi ƙoƙari su fitar da hanya wanda yake za su ci gajiyar wannan tsarin ba tare da an bi ta hanyar da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta ba. Wallahu ta'ala a'lam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah muna roƙonka ka jikan mu, ka jikan magabatan mu. Allah ka shirye mu, ka shirye zuriyar mu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah, wannan zaɓe da muke fuskanta wanda za a yi na gwamnoni da sauran 'yan majalisar jihohi, Allah ka sa a yi shi lafiya. Allah, waɗanda suke mummunan shiri da mummunan nufi da mummunan makirci akan al'umma yayin da za a yi wannan zaɓe, muna roƙonka Allah ka watsa aniyarsu. Allah ka yanke, Allah ka shanye hannuwansu. Allah, mummunan shirinsu ka sanya shi ya zamanto halaka ne a gare su. Allah ka sa mummunan tanadinsu ya zamanto tanadi ne akan halakar da kawukansu. Allah, akwai ƴan uwanmu waɗanda suke iyayensu ba su da lafiya, kamar ɗan uwanmu Alhaji Baba wanda koyaushe muna tare da shi a wannan majalisi, mahaifiyarsa ba ta da lafiya, suna Indiya tare. Muna roƙonka Allah ka ba ta lafiya, Allah ka tashi kafaɗinta, Allah ka gaggauta mata waraka. Akwai ɗan uwanmu Jarman Ƙaraye wanda shi ma yana cikin waɗanda koyaushe suke halartar wannan majalisi, zai aurar da yarsa. Muna roƙonka Allah ka tabbatar musu da alkhairi, Allah ka albarkanci ma'auratan a tsakaninsu da juna, Allah ka haɗa su a cikin alkhairi. Akwai wanda yake neman addu'a akan waɗansu al'amuransa, da duk ma waɗanda suka yi wasiya kan a yi musu addu'a akan al'amuransu, Allah ka biya musu bukatunsu, Allah ka biya ma kowannen mu bukatunsa na alkhairi. Akwai wanda aka kama ɗan uwansa a ƙasar Saudiya, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya kuɓutar da shi, Allah ya sanya masa mafita. Wanda aka yi garkuwa da su, Allah ka ba su kariya. Allah, muna roƙonka ka ba mu shugabanni na gari. Allah ka yi mana zaɓi a cikin waɗanda suka fito takarar nan. Allah, kai ne ka san su, mu ba mu san su ba. Kai ne kake da iko, mu ba mu da iko. Allah ka zaɓan mana wanda ya fi dacewa da kyautata rayuwar al'umma, da kyautata zamantakewa na wannan al'umma, da inganta mulkin wannan Ƙasa tamu, Allah kai mana zaɓi. Allah, shi kuma wannan shugaba da ka sanya ya zamanto shine zababben shugaba, Allah ka sanya shi ya zamanto alkhairi ga wannan ƙasa tamu. Allah ka sanya shi ya zamanto shugaba na alkhairi ga wannan ƙasa tamu. Allah ka sanya shi ya zamanto sanadiyar zama inuwa a wannan ƙasa tamu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ƙara ma lafiya. Nisan kwana. Akwai Awwalu Gama.